أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, ‘yan uwa, kamar inda aka sani cewa an yi wa'yancan guda uku, wato an yi na ilimi, an yi na alwala, an yi kuma na kayan sawa, irin kayan da i cancanci bawan Allah ya je gaban Allah da su ya sallah. To yanzu ga guda uku kafin a shiga sallah, sai cikon guda uku ga za a fara. Na farko dai sai fuskanta alƙibla. Ƙur'ani ya ce fawalli wajhaka shaɗaral masjidil haram, ya annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka san da aka hijira daga Makka aka da Madina, sai i zama menene yake faruwa? Annabi yana kallon Baitul Maqdisi, yana yin sallah tare da sahabbai, kafirai na mushrikai, Yahudawa da Nasara da wasu daga cikin munafukan Larabawa, sai ake kutsutsura magana. Annabi ya ce ya zo da Alkur'ani sabo fil, ya zo da kalma ta ikilas, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi alayhi salatu wassalam. Ya zo da Allah sabo fil, za a biya kowa da tsarin bauta Allahu take. Wanda ka san ilimin da Allah ya bi manzan Allah a baya babu shi, amma zamanin annabi aka zazzaga mu duk wani ilimi. Shi sa da Allah ta ce duk wata annabta mun share ta, duk wani manzanci mun share shi da aiko annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Duk littattafan nan 100 da guda uku da Qur'ani ne sai aka share su gaba ɗaya. Aka ce mu al'umma annabi ba za ka yi mun shari'a da Attaura ba, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, duk ba za ka, kawai da Qur'ani za ka yi mun shari'a. Saboda me? Saboda ga sabon annabi ya zo da sabon littafi, Allahu ma sabo fil manzo Allah ya zo da shi. Za a ji ya tauhidi yake, ya ta Allah yake, ya girman Allah yake, yaya Allah yake so a ma ibada. Ba a taɓa bunƙaso da ilimi ba wallahi tun farkon annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, sai a zamanin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Duk wani ilimi ya fito kala kala, iri iri, daban-daban, gashi nan sai tumbuɗin ilimi ake, kowa ya sha a fadamar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To wannan tasa ake cewa ka ce ka zo da Allah da Alƙur'ani, to alƙibla kuma ai tamu kake kallo, ka samu taka mana. To ko da yaushe annabi in ya sujada sai ya juya ganinsa, yana so Allah ya canja masa alƙibla ta koma Ka'aba. To Ka'aba kuma gumaka ne 365 a lokacin. Amma tunda annabi yana son haka, sai Allah ya turo masa, an ce ya yi sujada raka'a ta ɗaya, a ta biyun da za a sai Jibrilu zo dafa kafaɗarsa. Allah ce in ka tashi raka'a ta biyun, ya ga a zuciyarka kana so a canja ma alƙibla, to in ka tashi fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, ya annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, ka tashi ka kalli inda kake so, alƙiblan nan da kake so Allah ma ita yake so. Allah ya ga zuciyarka kana so a canja ma alƙibla. Yau da an canja alƙiblan nan, annabi na tashi sai ya juya ya kalli gabas inda rana take huduwa, sai Ka'aba. Yana kallon nan, sabon da suka kallaci yamma sai aka taba ya juya, ya juya. Dama a lokacin ana magana kan kace me kowa ya juya. To sai Allah ya ce da muminai, duk inda muminai suke, aina ma kuntum fawallu wajhukum shaɗa, duk inda ka kasance musulmi na duniya, inda annabin nan i kalla kuma na za ku kalla. In ka kallaci kudu ko yamma ko arewa ka yi sallah, Allah ya karɓe ta. To ɗayan biyu ne. Na farko dai kai bako ne, ka je gari baka san alƙibla ba, saboda haka sai ka fuskanci ka canka a ranka ka ce nan ci alƙibla, musamman ka sauka da magariba ga ka a daji ka rasa alƙibla, to zaɓi duk wacce kake so kai, Allah zai karɓi wannan sallar taka. Ka san addini sauƙi ne da shi, la ilaha illallah. Al'umman manzon Allah ita aka yi wannan. Al'umma annabi an ba mu abubuwa da yawa malam, da yawa aka ba mu abubuwan iri-iri, kala-kala, daban-daban aka bi al'umman annabi alaihi salatu wassalam. Kaga bana taɓa faɗa, tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa ba a taɓa taimama an yi wa Allah sallah ya karɓe ta ba. Ga al'umma adaban nan kaf ba a taɓa yi ba sai zamanin annabi Muhammadu alaihi professor sallallahu alaihi wasallama. Shi a zamanin sa sai Allah ya ce in babu ruwan, ko ga ruwan ba zai isa alwala ba, ko kuma a'a ga ruwan amma an taɓa zai farar da zazzaɓi ko ya hana cuta ta warke, a'a ko lokaci zai fita, gashi babu ruwa. Allah ce to ai taimama.
A yi taimawa, taimawan nan da za ka yi kawai, me za ka yi? Abu ɗai, abu biyu za ka yi rak. Bismillah, ka shafu, ka buga tafukanka a ƙasa. Kana buga sai ka duba tafukan naka inda wani ɗan itace ko ƴan tsakuwa, karkaɗe ta. Ka mutsuka fuskar ka, ka shafa, ka shafe ko ina lokon fuskar ka, ƙasan hancin ka duk ka shafe, ka shafa hannunka izuwa ku'in hannu, shikenan fa. Sai ai sallar. Kaga ai sauƙi ne. In ka samu ruwa kai alwala, kai sallaka, kuma waccan sallah da kai taimama ta yi, shikenan abin da za ka yi. Malaman fiqh ka sai yanzu ka ƙara da sunna, sai ka canja wajen bugu, ka buga a ɗaya wajen, sai ka shafi hannayenka izuwa murafukai, wannan ma ka shafi hannunka ɗayan izuwa murafukai, shikenan kai sallah. Kaga su ba wahala. Kaga idan mun duba za mu ga cewar Allah subhanahu wataala ya ba mu sauƙi, sauƙin ba kaɗan ba Allah subhanahu wataala ya ba mu. Wannan an mana ne duk alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wallahi malam, ba taɓa sallar idi a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammadu. Allah ya ce ba annabin da zai yi ta, kuma ba wata al'umma da za ta yi, aka ɓoye ta aka bai annabi da mu al'ummarsa. Ba a taɓa sallar juma'a a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Aka ajiye ma juma'ar, aka ajiye al'ummarsa. A'a, wannan fata goma shin namu ne, alaga mata mala, ba a taɓa saukar da daren Lailatul Qadr a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Allah ce naka ne kai da al'ummarka. A'a, wannan annabi mai albarka ne, mai daraja ne, maɗaukaki ne, mai haske ne, ya buwayi sama, ya buwayi ƙasa, ya buwayi duniya, ya buwayi lahira. Duk mai san Allah sai ya riƙe annabi, Allah zai so shi. In baka so Annabi Muhammadu ba, na rantsi da zatin Allah, Allah ba zai so ka ba, kuma in ya tattara ka a wuta zai saka ka. Ka san ku an gama. To shi sa a nan wannan guda ukun da za a fara, Allah ce a fuskanci alƙibla. Duk inda musulmi yake alƙibla sananci, inda rana ta hudo nan ce alƙibla, inda ta faɗi kuma nan ne yamma. To sai aka ce wannan fuskantar alƙibla ba zai cika ba sai ka san abubuwa guda uku, shine wannan in kai yayu. Na farko, an tastaqbala alqiblata bi wajhika, ka fuskanci alƙibla da fuskarka in ka zo ka tsaya. Ka san yanzu ba abun ba inda da muke da an tashi kan ma a gama Daidaita Sahu wani yayi kamas, ba haka ake yi ba. Shi sa aka ce liman kai ka mallaki iqama taka ce, sai an gama Daidaita Sahu, an gama tsayuwa, an gama komai, sannan liman ko ya iqama ko ya ce da wani ma algaba ta mala iqama. Sannan a doka ta, a yi ta a nitse a tsare. Ita iqama ana so a yi ta ɗaya bayan ɗaya. Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, har izuwa ƙarshe. A nitse ake so a yi ta. Amma sai ga malam kan liman ya gama tsayawa ma a wajensa tuni an gama. Ka fuskanci alƙibla da goshinka da hancinka da bakinka da kafaɗinka guda biyu da cibiyarka da cikinka da gwiwarka, ƙafarka ta miƙe samɓal ta kalli gabas. To yanzu ka fuskanci alƙibla. Wannan shi ake kira kallon alƙibla. Sannan biyu, kana tsayawa ba kawai saroro za ka, a'a, an tastaqbala ila Allah bi qalbika, ka fuskanci Allah da zuciyarka, a zuciyarka ce to wannan tsayawa fa da ne a gaban Allahu, na tsaya rabbul alamin, na tsaya gaban ubangijin halittu baki ɗaya, shi kada zan wannan ibada, in ban da Allah ba wanda zan wa, mala'ika ne, annabi ne, wani babban shehi ne, wani wali ne, Allah bai ce in faɗi gaban sa in masu jada ba, shi kadai Allah ce in masu jada. To na fuskanci Allah a zuciyarka, sai ka dasa Allahu, gashi ka kawo shi, ka ji da ake yi. Kuma na farko, an ta kuna khaifan zalilan, ka zamo mai tsananin tsoron Allah, ka zamo mai kaskantar da kai ga rabbil alamina. Kaga wannan guda uku ana so mai sallah da ya kallaci alƙibla ya saka su. Na farko, ka fuskanci alƙibla da surar jikinka. Na biyu kuma, ka zamo mai tsoron Allah ne, mai kaskantar da kai ne zuwa ga Allah. Ka ji da ake buƙata kai. Shi sa to in Allah ya kalli zuciyarka sai ga tsananin tsoronsa, sai ce na baka lada uku, amma na ɗauki biyu na baka ɗaya. Ko Allah ya baka biyu ya ɗauki ɗaya, wata falala ce daban, ba ladan waccan sallah 27 ba, a'a, wani abu ne daban da Allahu yake bayarwa. To kaga mai sallah sai ya zama bai sani ba, ya tsaya sauraro an yi kama shi ma me kenan. Iza ke so in ka tashi za ka yi ilimi, ka je ka samu malamin, me Allah ya wajabta min, me ya kamata in sani a wajen sallah ta ma. Ba haka ake yi ba. Shi yasa wannan shi ake kira kallon alƙibla. Idan baka yi wa'annan ba, abubuwan nan da na faɗa guda ɗaya, amma a cikin guda uku ɗaya ne, amma ba yiwa sai ka san wa'annan abubuwa guda nawa? Guda uku, kamar inda na faɗa. Na farkon su, ka fuskanci alƙibla da fiskarka, ka tsaya cak. Wani sai ka bana iƙama yana waiwayawa, wani iƙama ma yana tafiya, wani yana surutu a iƙama. Ita kuma iƙama ana sadar da ita da sallah ne.
Ana so a shiru, a Daidaita Sahu, a daidaita kafaɗa, kafa ta daidaita. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam an zo ba za a yi sallah, ka san yadda yake yi, sai an gama tseda sau, kafafuwa sun miƙe nan, ɗinka ya haɗe da na wannan, ƙafa ta haɗe da wannan, kafaɗa ta haɗu. Duk da haka sai annabi haka da idansa i kallo sau, idan ya ga ƙirjinka ya fito ko mayafi ya fito ko jubbar rigarka ta fito, sai ya koma ya ɗan mai da kai, sai an setu tuko. Duk da haka sai ya kama kafaɗa ɗaya jijjiga, in ya taɓa ɗaya sai ga har na ƙarshen kowa ya motsa. To haka Allahu yake so, irin sau mala'iku kenan. Su Allah ya ce mi. To amma ya ga yanzu malam ba haka ba ne, wannan kafas ta kalli kudu, wannan ta kalli arewa, wannan ƙirjin sa ya wani ɓangare haka, wannan yana kuma da aka yi magana sai ce kai dai kai taka. To yana intawa ya mura bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ba za a yi shi ba. Shi yasa sai na Umar a zamanin sa tsabga yake ajewa.
Na.
Kai haka ake sau, sai ya ɗauko tsabga ran da da da, kuma dole ka shiga masallaci. Ba kai saka ce Umar ni ba zan yi ba, ya farfasa ma jiki da bulala, dole ce kai sallah, ai farilla ce. Ka gani to mu yanzu ba limamin da zai dake ko ya zage kama, sai ma ga ya mafakan magana. To yasa aka ce wajibi ne mutum in ya tashi, kaga wannan abun shi zai yi, kuma tila ko ka ki ko ka so haka za ka yi. Sannan na biyu, kana tsayawar sau ya daidaita, sai ka fuskanci Allahu kawai a zuciyarka. Na taɓa faɗa, sai dai ayi karramar Allah waje abu, ya yi abu guda biyu, ya tsaya zai sallah, ya tsaya miƙe sabbal, sai wasu suka zo makaɗa, aka yi kaɗa a bayan sai aka yi kiɗa, aka yi kiɗa, aka yi kiɗa. Ya idar da sallar saraka a biyu, sai irin yan magulmatan nan, ya Ali wallahi da wane da wane ne mu ba ruwanmu. Yace me aka yi? Kiɗa aka zo bayan ka aka ya ce wallahi ban ji ba, annabi ya ce a fuskanci Allah a zuciya, Allah ne cika zuciya ta, ina nan da makaɗi ni ban ji shi ba, ka ji ba.
La ilaha illallah.
Mu ko ban ji.
Wallahi.
Billahi ko yaro ne yake wasa a gidanku sai ka ji shi. To ka gani, so ake karkada duniya da abin da ke cikin ta ga zuciya ka watsar da ita baya. Ba gane haka ba daga tafiya ce Allahu akbar. Wai ai wannan kabbarar da kai duk wani abu ka mai da shi ba ka fuskanci Allah. To yanzu kaga ba haka ake yi ba. Shi yasa tilar dole muna da matsaloli wallahi, ba ƙananan matsaloli ba. Shi yasa aka ce na uku kuma ka zamo khaifan dalilan, ka zamo mai tsoron Allah ne a sallarka, mai kuma ƙasƙantar da kai ga Allah ne. Gu bakwai a jikinka ko takwas za ka yi wa Allah sujada. Kaga ga goshinka ɗaya, ga hancinka biyu, ga tafuka guda biyu, ga biyu, nawa kenan? Hudu. Ga gwiwa guda biyu, ga huɗu, nawa? Shida. Ga shida, ga kafafuwa can sun kafa a ƙasa, nawa? Takwas. Shi kaɗai za ka yi wa Allah wannan. To wanda yake wannan, annabi ya ce in kai irin wannan sallah mun ma alƙawari kana da aljanna. To da Allah akwai abin da ya fi sallah, ita ce ba za ka yi, yanzu za ka yi ta, yanzu za ka zama ɗan aljanna. Allah ka samu dace. To ɗan uwa, wannan shine na fuskantar alƙibla, in kai wannan alhamdulillah. To sai kuma me? Sai kuma kiyaye lokacin da Allah yake so kai masalla. An gane? To wajibi ne musulmi ya kiyaye. Me zai kiyaye? Lokacin sallah. Lokacin sallan nan Allah subhanahu wata'ala shi ne ya sanya shi, ba kai ka sanya shi ba. Wasu kamar idan na faɗa za su yi sallah ƙarfe 1 saura kwata, wasu za su yi 12 da minti 40. Muku tare ne in ya shigo shi kenan. Kullum abin da ake so da musulmi ya haɗa kai. Idan za ka yi sallaka ƙarfe 1, ka yi sallaka ƙarfe 1. Idan ba za ka yi sallaka ƙarfe 1 ba, sai lokacin da kake taka 1:30, kai 1:30. Idan kuma sai ƙarfe 2 ta yi lis ta da sai ka yi. Duk lokacin sallah ne. Kada wancan yana ka ce a ai wancan lokacin na yan wane ne. Ina ruwanka da yan wane? Kullum ina jan hankalin musulmi, ba ruwanka. Lokacin nan Allahu ne isa shi, Annabi Muhammad ne isan maka. To ba ruwanka in za ka yi a lokacin da kowa yake kai. In za ka yi a lokacin farkon lokaci, farkon lokaci ridallahi aka ciyar da Allah ne. Lokacin tsakiya ba menene? Rahama Allah. Na ƙarshe afuwa Allah. To duk wanda ka ɗauka kai yayi. Shi yasa kullum ake so bawan Allah ya karatu, kar izo ya rinka sussukan mutane, ya cewa ne cewa ne, ina ruwanka da wannan? Kai da kake ta kanka, kake so Allah ya karɓe ka, Allah ya maka afuwa, Allah ya gafarta maka, Allah ya karɓi ibadarka. Ya fita ba ibada, kullum roƙon Allah kake, Allah ya karɓi. Kaga dai ba abin da Allah zai da sallah, me zai cire ita? Ko zai amfani da ita? Ba wani wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna la ghaniyyun 'anil alamin. Haka Allah ya ce. Wannan ya ƙoƙari yayi ƙoƙari dan kansa ne, Allah mawadaci ne gaba da kowa. Na sha faɗa. Annabi ne fa ice ya je taskar la ilaha illallah, ya ga idan annabawa da mala'ikun Annaba mursalai, mala'iku mursalai, na sama da na ƙasa, na duniya da na lahira, na ƙarƙashin ƙasa da na saman sama har zuwa al'arshi, da mutane da dabbobi da suke bauta Allah, da duwatsu da suke bauta Allah, da bishiyoyi da suke bauta Allah, da ƙasa da take bauta Allah, da kai ɗan adam da aljan da ke bauta Allah, a tattaru gaba ɗaya a ce ba kafiri a bauta Allah. Ya ce ban karu ba, me za ku bani? Allah ce ni ganiyun ne, mawadaci ne. Ku kuke nema a gona, ni ba na mun ko abu. Wannan sujada an kai kanka kaiwa kawai, ka gaskata Allah ne kai mabiyayya. Shi sa Allah shi ba karuwa yake ba. Shi sa duk wani rigingimu da ake yi, in na ga ana sai in kalla in dariya kawai, baka shiga tauhidi ba. Haka in duk duniya kuma kaf ɗinta, kaf ɗinta ba mai imani, sama da ƙasa, kowa da kowa. Lalace Allah bai rabu da sakan ɗaya ba, sakan ɗaya inda taskar la ilaha illallah take haka take, la ilaha illallah ba a daɗa ta, ba a rage ta. Inda ka tarar da shi Allah haka ba za ka bar shi Allah. To akwai abin da ya fi wannan daɗi ma? Kai ubangijin kai yana cewa kanka za ka yi wa. Isa annabi ya ce wa man wajada khairan falhamdulillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya samu alkhairi a diwanin aikinsa ya gode wa Allah, wanda ya samu sharri kai ya zargi kowa sai kansa da kansa. Yasa shi Allah modaci ne. Sai kai wajibi ne yan uwa, duk abin da aka ce ga manzan Allah ya isan ma da sako, to ka riƙe shi hannu biyu, kar kai wasa da shi. Ko ba haka ba? Yawwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. An gane. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya in zai bauta Allah ya zama kaskantacce ga Allah, mai biyayya ga Allah, kuma ka bauta Allah ba da niyyar wai in bai baka aljanna ba za ka bi shi ba. A'a, ko ya baka aljanna ko bai baka ba, ya kirkire ka ya ce ba kai bauta mun, kawai bauta masa. Wannan falalarsa ce, rahamarsa ce, afuwarsa ce, gafararsa ko mai mana afuwa. Haka ake son bawan Allah. Ko ibada kake in kana takama kana wani haka, ai kai mai ibada ne, ayya malam ya faɗi ka faɗo, ba haka Allah yake so ba. Yana da mala'ikun da tun da ya kirkiri duniya, tun kafin duniya suke bauta Allah, amma ba karuwa yake ba, kawai umarni suke bi kusun ku ya kawai suka sun biya. To mu ba ƴan gata ba ne, Allah gafarta malam. Shi yasa to kiyaye lokacin sallah yana buƙatar abu guda uku. Na farko, an yakuna basaruka illa shamsu wal qamar wan nujum. Wannan yanzu ba wannan muke ba. Ga agogo ya zo mana kullum a kafafen labarai ana ta sanar da mu lokacin sallah. Wannan lokacin sallar da kake gani ba bature ne ya tsaro maka shi, kuma dama akwai shi a addini.
Wallahi.
Dan duk wanda kace kai kana sallah, to an ce idan kai zamo zuwa rana da wata taurari, me ake nufi? Bai sani ba. Allah ya fata wala. Sai ya ce a ai ilimin taurari an ce haramun ne, in ji wa wai gaya maka? Ba Allah ne saukar da shi ba. Akwai dai ta inda ake ganin bai kamata a yi shi ba. Ni na taba cewa ma ku ƙyale mutane kai su ci abinci gaji. To yanzu duk wanda ka gani ayin ka ce wannan abun kafiri waye da sauransu, to kowa shi da kenan.
Gaskiya ne.
To duk wani mai neman mulki sai ya je an babban kici kowa ya shi ne nake gaya maka.
Wallahi sosai.
To ba Allah ne ce qul allahumma malikal mulki tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. To ka tafi aka mana kai kallo.
Allah ƙara lafiya.
To ba ta biya haka, ban bin sai a bazama gun malamai kana ji ana ta salloli, ana ta addu'a. To kai da Allah ne yake kwacewa biyon da ya ga dama man kai kallo. Sai an je an yi lalace sai a bincike sama da 100 akan mutum ɗaya.
Sosai.
A bincika ya zan samu mulkin nan ko itashi ina fufi. To saboda haka in shi wancan mai dan neman abinci na soro ya dan zaya shinsa yana dan neman abinci ka ce maka kafiri ne kai ka kafirta shi makaraci. Ilimin taurari Allah ne ya saukar da shi. Annabi Idris ya ka fara biyawa shi. A zamaninsa ake yin sa, kuma ake gane lokacin sallah, lokacin kamawa wata, duk a lokacin ake ganewa. To su kuma ahlul kitabi na wannan lokacin sai suka bazama, suka yi zurfi a cikinsa, sai suka gano ba Allah ne yake ruwa ba. Kaji fitinar da aka fara. Kuma mun Qur'ani ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya sauka mana da ruwa daga sama tsarkakakke mai daɗi. To sai suka ce ba Allah ne yake ruwa ba, ai idan aka rana ta kai rana ta duki dutse zai sama ya taru, teku in ta ɗau wuta ta ɗau zafi sai ya sama hayakin, shine da iska ta kaɗa ta kudu da arewa sai ruwa zubo. To mu kuma ga yadda Qur'ani ya ce mana, irin masu ilimin geography ake cewa da ilimin technology da sauran irin su, duk dai ga ilimai nan iri-iri.
To wa'annan ilimai ne Allah ya warware shi, ya buɗe kwakwalan al'umma Annabi Muhammadu, mai imanin da mara imani. Allah ya ce kowa ya ci arzikin annabi. Ba shi ake ta yi ba yanzu. Kaga mutum ya fito, to ya wancan shi bai dama da Allah ba. Na taɓa gaya wani mutum yake cewa da ni wai ai ba haka ba ne, ai littattafai a zamanin annabi. Na ce kai, wani littafi na zamanin annabi? Mun faɗan duba kaɗan, ni ba malami ba ne sosai akan Annabi Muhammadu, amma fa ina da ja da kai. Ni akan annabi kawai nake magana ta. In akan sa ne to zami da kai. Na ce zamanin annabi waye malam? Kai ka taɓa ji an ce dakarun sabon nan, ka taɓa ji an ce Malam Abubakar Sadiku? To ai ga malamin malamai, kai ka ce kai malami ne. Kuma ai yanzu Abubakar duk duniya akwai kamar sa. To a zamanin ba malam ba ne. Sai na Umar bin Khattab ba malami ba ne? To a zamanin annabi shi ba malam ba ne, saboda ga malam. An hana malam a gaban malam sallallahu alaihi wasallama. To ga malam, malamin duniya da lahira, eh, malamin mala'iku ga baki ɗaya. Ai shi malami ne, wani irin malami shi manzo Allah, malamin mala'iku, malamin annaba, malamin musalai, malamin malamai, malamin duk abin da Allah ya kirkira, manzo Allah ne malamin sa. Ba an gama ba? Ko ka taba jan ce Sheikh Usman bin Affan? Ka taba jan faɗa? An taba cewa Sheikh Aliyu? Kaga dai annabi ya ce ana baniyatu wa Aliyu babu ha. Ni birni ne na ilimi, Ali ƙofa ne.
La ilaha.
Amma a zamanin annabi ba shi ma Aliyu ba malam ba ne.
Na.
Kaga dai sai dai alwala sai karantar da duniya gaba ɗaya. Amma a zamanin annabi a'a, ba malam ba ne, saboda ga malam. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ya tace hankalinsa, ya tace kwakwalwarsa, ya san Allah da yake bauta nan mai girma ne, ya aiko da manzo Allah ya isar da sako. Kar ka zo kai ta ibada da ka ba tare da ka je malami ya karantar da kai inda za ka yi ba. Ko ba ka riƙewa ta bugun malam, ka ce malam a gaya mun, na sha faɗa. In ya gaya ma shi kenan sai kai. Shi sa to shi lokacin sallar nan shi ne Annabi Idris ya ce ya Ubangiji, sai su yi garuwa a lokacin fa. Yanzu mai ilimin taurari in ya kai ya kawo abin da zaka ci na kwana 7, sai ya gaya maka abin fa da zaka ci, wallahi sai ya gaya maka. Ko ni da dai na ne,
Allah ƙara lafiya.
ko ni da dai na ne, wallahi akwai abubuwan da ake fahimta ƙwarai da gaske an kai zurfi a ciki, sai ka dinga ganin ma duk Allah ba shi ke komai ba.
La ilaha illallah.
Kaga abu ya lalace.
Ya lalace
Shi sa ka ce to in yi zurfi ya lalace. Shi sa ke ganin duk waɗannan manya-manyan malaman na duniya su kawai yanzu ba magana Allah suke ba. Maganar mai ƙasar ku ta ƙirƙiro wanda za a ɗaga shi a ji tsoron ta a duniya. In ba ku da wannan almajirai ne, ku koma baya. Ba ka duniya take ba yanzu.
Haka take.
Yanzu duniya, me yasa nake so musulmai mu haɗa kanmu, musamman musulmin Najeriya, a haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Amma ga mutum yana wani fankama, me kake da shi? Su abun wayancan turawan da jahili da kai duk ɗaya ne.
Sosai wallahi.
To su wannan ya fice abun su.
Ya wuce.
Batun wani kai ne kake ta faɗa da ɗan uwanka, ya fatawa ka warware, kai fatawa warware, to me fa'ida wannan? Me fa'ida wannan? Je gun Allah ma da a ci duka. Allah wallahi, to in Allah ya ce ayi kaza, ka zo ka raba wancan da wannan, ka raba wannan da wannan, ka raba wannan da wannan, me amfanin wannan? Ba shi da wani amfani, algafa ta mana. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Annabi Idris ya yi addu'a, ya ce Allah mutanen nan ga inda suke yi wallahi a lokacin ko a lokacin kai ƴaƴan Annabi Yaquba su ne ba su ne Silawi, su Yahuza, su Shamunu, Faluku, Yaskaru, Subhanu, Layya, Rayyanu, Bunyamunu, Yusufa, duk ba su ba ne? To duk wayannan ƴaƴan su ne bani Isra'ila a duniya gaba ɗaya. Duk duniya ba bani Isra'ila sai wayannan sai ƴaƴan su. Da fa tafiya ta tafiya akwai wanda namanta sunansa. Yazo ce da Annabi Ishaqa. Yace baba kana cewa Allah shi ke komai. Yace a'a kai to wa yake yi? Yace baba zan ma wani ruwa zaka gani. Ije kawai daji shi da yaransa suka kwakwala dutse aka haɗa wuta. Suka sa waɗan ɗan wani irin wata irin yana ta sama. Kankace mai da an zuba ruwa cu sai ya sama. Sai adari ya taru ya taru ya ce to ba zo ka ga yadda ake ruwa. Ka zo ga yadda dutsen yake ruwa.
La ilaha.
Su suka fara bijirewa a idan. Izo i gani ya ce to za a yi wannan ruwan ka ce Allah ya ce ka yi shi.
La ilaha illallah.
Haka suke yi ai ala gafarta malam.
Subhanallah.
Ai mu nan ne muke samun sauƙi, mu nan ba mu da masu wannan ilimin ma ba. In ma ka zo da shi yanzu a daƙile ka, daƙile ka za a yi mutum na yanzu. Wallahi da ya girgiza ya koma jikin wata bishiya ya fusge ta yana ta yanke sai ruwa tso. Annabi Ishaqa ya ce to kai ina Yaquba? Ya ce ga ɗansa. To kaga abin da yaran nan suke ko? Ya ce wallahi baba na ji. Sai ga Jibril ya Ishaqa Allah ya ce a gaya maka. Wancan ruwan da suka yi ai wasa ne. Shi Allah zai ruwa na kankara. Bula bula ruguza ruguza.
Kuma duk abin ta doka za ta lalata. Annabi Isa kai salle ya faɗi ya ce tsarki a tabbata ga Allah, Allah ya mana afuwa, na san fushin ka ba kyau, Allah ya mana afuwa, mun san ƙarya suke yi, Allah ya mana afuwa. Ya ce to za mu yi ruwan. Allah ya ce ka ji maganar hukuma, za mu yi ruwan. Su wancan wasa suke. Allah ya ce mu za mu yi ruwan, ka tara su, za mu yi ruwan yanzu su ga yadda ake ruwan. Habawa malam, la ilaha illallah. Izo kira su ce to Allah na ce za a yi ruwa a yanzu, ko wancan lokaci ka ɗauka shi yanzu a haba annabi sai aka sai ga Jibril ya zo, Allah ce ga ruwan na to sai kake ra da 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 ya lalace in ya ɗauko bishiya sai ya juya ta sama ruwan, ya cilla ta sama, ya watsar da ita guda.
Yadda za a yi. Yawa. La ilaha illallah.
Aka zo gidan annabi sai aka ruwa fa ikai ruwa aka taru a nan. Annabi sai aka saki Allah mana afuwa, Allah kar a kalle su, mu za a kalla. Sannan fa Allah ya janye ruwan. Suka yi tsamo tsamo a cikin su, dutsen can da suka je suka yi abu Allah ya narkar da shi kamar kwalta aka yi koma ya narke a ƙasa. To Allah ba shi ne komai ba. To duk ilimi ne wannan Allah ya kawo mana yanzu lokaci ba ka je a gidan rediyo sai a ce za a yi cida, za a yi ruwa, ko za a yi rana, ko za a yi kaza, sai ka ce kafirci ne. Ilimi ne, in ba ka da shi ka bawa masu ilimi su aiki. To ka faɗi wancan, ka hango gobe kan ta zo. Ni na zo zan yi aure, na hango matata, ka ce ni kafiri ne. To Allah gafarta malam, ba kai mun adalci ba. To adalci ake so. Shi ma wannan hango goben yayi, kuma kowa ya yarda da ilimin haka din. Ba ilimi ba ne? Ilimin taurari ne, ilimin nujumu ne, kuma dama akwai shi ba babu shi ba. Kawai abin da ba a so ka rinka sakin hanya da shi. Amma ba gashi nan ba ana gani, sai ka hango auren mutum, Allah gafarta malam, sai ka hango inda zai tafi ya samu dan kuɗi, ka hango masa sai ya zauna a talauci, kai za ka bashi kuɗi. Eh, saboda Allah in mace zai aura sai a gano da alheri ko ba me sa'idinta, me da naka, a hada a gani, kuma kawai ka ce kan dai Allah gafarta malam wancan gashi na faɗa baka datse shi baka ce kai ba ya san gobe da Allah.
Gaskiya ne.
Dan ma gidan rediyo suna gyara ce in Allah ya da gobe wannan Allah da su a can ba su a gunsu. Su suke gyara don mu musulman nan kwakwalwar mu wata iri ce, in ba ce in Allah da ba sai ga ana challenge din ana cewa kaji kaji sun faɗi kaza. Shi ne suke dan gyara ba in gidan rediyon ba, amma su can masu asalin ilimi yau na su domin Allah da kawai sun san haka yake, domin Allah ya buɗa musu taska ce.
Ƙwarai kuwa.
To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, a tsaya a gyara tafiyar. Don Allah, don annabi, duk abin da baka gane baka daina cewa wani kafiri ne ko wani dan wuta ne ko wani zai kaza. Kai wutan nan ba taka bace, na sha faɗa. Ba sadda aka hura ta baka sani ba ko halitta ka bai ba. Shi wanda ya hura din kullum Allah fa yake cewa gafara ta ta riga azabata, afuwa ta, rahama ta ta riga azabata, ko to in muku rahama. Ka ji fa afuwa ta Allah, na rantse da Allah in Allah ya sa yan aljanna aljanna, yan wuta a wuta, sai ga aljanna nan kamar ba a sa kowa ba. Wallahi annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ice inda ka san kamar a nome duniya ne a aje mutum ɗaya, haka ake aljanna. Ga ta nan malala ba kowa.
La ilaha illallah.
Ya rabi, wannan sauran fa Allah ce za mu kirkiro mata, mu kirkiro maza, mu cika aljanna da shi. Ka ji ba? A kirkiro maza, a kirkiro mata, to ba masu yi ga kisa annabi ce aku masu imani. Ku yi ƙoƙari mu haɗu da ku aljanna. La ilaha illallah, Allah kai mana rahama. Ka ji wanda annabi ke cewa. Kisa ƴan uwa a daure, ko mutum ne yake wani abu kaga baya da kyau, ima addu'a. Shi Allah so yake kai ma addu'a ya tafi aljanna, tana nan Allah ya halicce ta, masu shiga ma an rasa. To ba mala'iku ba sa shiga aljanna dan su ji daɗin ta, ba ruwansu da ita. Kai dai mutum dan kai Allah ya kirkiri aljanna fa. Ya rabi wuta ba. Allah ya ce ai ba za mu kirkiro mutane mata da maza mu kona su ba. Me suka yi mana? Kawai mu kirkiro su mu kona su. Allah ya ce ni mai tausayi ne, latifu ne Allah. Ya rabi cewa za a yi da wutar gata kuma ta kai. Ce mun saka yan wuta, yan wuta wanda sai kafirai ne bajirarru wanda suke ba sa jin magana ta. Na ba su nasiya sun ki, annabi na ya ba sun ki, na ce ku zo in afuwa sun ki afuwar. Ka san fa sai ka kangare da yawa Allah ke ma azaba. Duk wannan kafirin da ka gani yau fa idan kafiri ya ce Allah na tuba, Allah ya ce ka zama nawa.
La ilaha illallah.
To ba ruwan Allah ai. A ce dai ka shekara 60 kana bautar gunki ko mutum kafiri ne. Shekara 60 ran da izo ce Allah na tuba daga yau na daina na yi musulunta, sai Allah ce wancan bautar da ya na gunki shekara 60 ku narka ta kuma yi da ita lada akan mizaninsa, kuma ya zama namu. Da za ka ce ma kafiri kai dari musulunta din, ka ce ma kafiri, to da Allah za ku rigima. Zai zo da la ilaha illallah na kiyama ce ba wannan ya karɓe ni, dan me ka ce ma kafiri? Ka ce ma bujirarre a gona bayan kuma ya zama nawa. Ina za ta tafi wannan kafircin? Kanka za ta dawo koya akai, kai kuma ka faɗi kana tsima, kana tsima. Yake Allah adalin sarki ne, ya ga dama ya ce to ka daina wannan nema afuwa. To ka ji bayan da karatun yake ba.
Allah subhanahu wataala a wata ruwaya ƙudurarsa zai sa a wutar. Aka ce kafarsa, hadisul qudsi, ya sa kafarsa, kafa ba irin wannan tamu ba, sai ta wuta ta riƙa kat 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 kat, ta cika fam. La ilaha illallah. Saboda Allah ba zai sa kowa ba. Ka ji bayan da Allah yake wutar, sai ta takure iya yan tsirin yan wutan ba yan kaɗan ne gasa. To dai an tafi aljanna da jikin muna aljanna. Eh, an Allah da ai mu masoya annabi Muhammadu na sha faɗa, duk yan aljanna ne. Eh, masoyan annabi dan aljanna. In ka shiga aljanna wuta to ba kai ba annabi, ba shi ba kai. In ko kace ba kai ba annabi, to na rantsi da Allah sai Allah ya kona ka. Duk tsarki ko aka aba ka je ka runguma ka mutu kana la ilaha illallah, in dai ba annabin nan ko a zuciyarka ba shi a harshenka, ai magana ta kare. Wuta zalla mutum zai tafi. Allah ka tsare mu. Me yasa ƴan uwa, wannan lokaci na sallah kamar inda na faɗa, lokacin sallan nan yana da kyau mutum ya gane shi. Ko da yake yanzu ne wani bayani, bayanin da ne shine yanzu Allah ya kawo mana sauƙi ga agogo. Ko kaga ga agogo nan ya wadatar, gashi a rediyo kullum ana sanarwa ƙarfe kaza ƙarfe kaza, kullum faɗa ake yi. To yanzu an ɗauke mana mu ilimin ma taurarin da za mu, ilimin rana da watan an ɗauke mana. Wata kan ya kama yanzu fa jarida ta fito an ce kaza ga watan kaza, ko ba haka ake yi ba? To kaga dai kan lokacin ya zo fa tuni an hango shi. Duk ba ilimi ba ne. Ai ba za ka ce a bari ya zo mana. Tun an gama da wannan, Allah ya ba da ilimi ya cusa al'umma manzo Allah na ba su iya wannan ba, na baya ba su iya wannan ba. Mu ko al'umma annabi ba gashi ba, Allah ya gafarta al'umma annabi, ya yi musu afuwa, ya yi musu rahama, ya tumbuɗo mana da ilimi gashi nan kawai ake yi. To kaga wannan ɗaya kenan, wajibi ne mutum ya kiyaye wannan. To sannan kuma abu na biyu, an ya kuna sam'ahu sahihan bil azani. Kunnen ka ya zama ingantacce ne jin kiran sallah. Da kaji an ce hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal falah, ku to wajen tsira. To duk aikin da kake yi, dan kasuwa ne kai, rufe rumfas, rufe rumfas. Kar ka ce kuma za ka yi sallah a bakin me, a bakin shagonka. A'a, inda ake jam'in tafi in sallar jam'i ce, ko ka tattara 'yan kasuwa ka ce ku zo mu yi sallah a bakin rumfa ta yayi. Amma ka bi kana nan ga wucan wai a nan zaka bi, waye ce maka? Ka je ka tambaya ma in ƙarya aka yi ma. Wa za ka yi sallah Allah? To ba nan zai karɓe ta ba, can za ka je ka shiga sahu Allah ya karɓi sallah ka. To amma yanzu kaga ba haka muke, je kasuwa kai kallo, wani ina can, wani ina nan, wani ma ba jewa. Ka gani? Saboda haka ƴan uwa musulmi fa, dokar nan ta Allah fa manzo Allah ya isar, kuma ya ce malamai wa annal ulama hum warasatul anbiya, malamai magada annaba ne. Abinda suka ji suka dan rawaito muka dan samu, annabi ya ce ballik ani walau aya, ku isar da sako ko da aya ce. To wajibi ne mutum in ya tashi ko ya ki ko ya so haka zai. Ka rufe rumfarka, arziki ba na Allah ba ne. Ka rufe dan aikin da zaka yi Allah, sallafa minti 15 ake. Na rantse da Allah idan liman ya sallah a zuko, kaga da ana so a dogayen surori ko, billahi lazi idan ya sake minti 20 a sallar ko ba za a bi shi ba. Ta ga wannan tsawaitawa yake. Haka zaka ji an ce kuma Allah ya ce ma kalakatul jinnu wal insi illa liya'buduni, ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mana. To ga bautar ta zo. Ba sallah ba ita ce bautar ba, ita ce ta kullun. To amma ka ƙarshen mu'amala ba haka ake yi ba. Saboda haka wajibi ne in manomi ne kai, da an ce hayya ala sala, a je fatanya, ɗau buta, ku haɗu manoma a daji ku zo ku yi sallah ku yi jami'i. An gane? In tela ne kai kana ɗinki kar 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 da kaji hayya ala, daina ɗinkin. In mai kake siyawa, daina. In kasuwa ɗan awo ne kai, daina awon. Tafi kiran can na Allah ya ma, shine zaka dace a duniya ka dace a lahira. Ba Allah ya ce ka ai Allah bai ce ka nemi kuɗin ba, ya ce ka nema. Annabi ya ce maka nemi duniya kamar ba za ka mutu ba, kai aikin lahira kamar za ka mutu gobe. Ka san ku a zuwa ce kai gobe za ka mutu, ya kaga dogon ruku da doguwar sujada, Allah da doguwar tsayuwa. Ai na tsaya ni ba zan ma yadda in saki ba. A gani haka annabi ce ka bauta Allah tamkar za ka mutu gobe, ka nemi duniya kamar ba za ka mutu ba. To kaji ba, kaga an baka zaɓi, in ka zo ibada kenan ka kyautata ta, ka yi ta dalla dalla. In annabi na karatun nan, warattilul qur'ana tartila, daki ɗaya bayan ɗaya, har ba a so annabi ya tsaya saboda daɗin sautin muryar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai yayi aya da asuba 80, 70, 100, 60, sai in ya ga dattawan sahabbai a baya ba su iya tsayawa ba sannan sauka musu.
Ka gani? To saboda haka yana da kyau mu ma mu tsaya abin da muka ga annabin can yayi, a ɗan yi kwaikwayo ko yaya ko da kaɗan ne. To shi sa kullum ake cewa mutum ya tsaya ya gyara abubuwansa, duk irin sana'ar da kake kai, ko karatun Qur'ani kake, kaga dai ba kamar sa a duniya, ko akwai kamar karatun Qur'ani? To ko shi kake karantawa, da ka ji an ce hayya ala sala, to dena shi dai sadaqallahu azim, shikenan dan huta, je ka kai wannan sallar ka da ka dora karatun ka, ai ba zai gudu ba. Wancan kuma ka bi abin da Qur'ani ya faɗa. To shi sa duk wata sana'a da kake, in magini ne kai, kana sama da an ce hayya ala sala, daina ginin. To in kai wannan ya zamo an ya kuna samuka sahihan bil adani, kunnanka lalle yana jin magana Allah, yana jin magana Annabi Muhammad.